To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ga wannan bidiyo yana yawo tun ɗazu. Dama na son ce wani abu a kai, amma I'm busy ne lokacin gaskiya. You see the way our fellow students are reasoning. An sa hoton wani na dariya da yake ce, "Hunger don occupy some department of my brain." Gaskiya ne. Yanzu just look at, these are the same class set of people. These are the same set of people who should be forecasting, thinking, reasoning, trying to solve problem within the society. Su ne fa muke sa ran goben da ta yi kyau, amma ku dubi yadda suke tunani. Yanzu menene tunanin wa'annan da dabbobi, me maraban shi? Kuma ci tambayan fa, duk mutum biyar ko shida da aka interview nasu, da a baka first class, da a baka BTC 500, dukansu suka ce first class. Wata shashasha da yake jaka ce, cewa take yi, ba za ka iya rataye BTC a bango ana kallo a ɗakinka ba, amma za ka iya rataya first class ɗinka ana kallo. How many first class have earned in the class? First class nawa ne? Iya ƙwarewansa kenan karantarwa, basiransa ya ƙare. The worst part of it, wai suna maganan wai idan suka gama first class za su yi aiki tuƙuru su samu aiki. Ana maganan ka zama financial free, ka yi breaking through, ka zama self-employed, kai ne ma fa shugaban waɗansu, you are the CEO of your established company. Ku ji kayan takaici a gurin wayannan matasa. Duk da karyewan BTC a yau, a yayinmu na Najeriya ta fi ƙarfin miliyan 100. Dala 90,000, 91,000 ya fi ƙarfin miliyan 100. Miliyan 100, sai ka buga miliyan 100 so 500. Nawa kenan? Muna maganan kusan biliyan 5 ne fa nan fa. If I'm not mistaken. Dan kai multiplying miliyan 100, miliyan 100 so 100, miliyan 100 so 1000 shine, is it billion? Kai, lissafin ma yana neman ya rikice mu saboda tsabagen takaici. Miliyan 100 kowane Bitcoin, yana ga lissafin na farko kusan haka ɗin ne, kusan biliyan 5 kenan. To ku gaya mun irin wannan da wannan kuɗin, saboda Allah ba za ka yi establishing company ba? Ba maganan mini company ba fa, ƙananan company ba. Wallahi da biliyan 1 ma za ka yi establishing wani kamfanin a zo a gani. Ka zama shugaban kamfanin, ka yi running kamfanin ka. Ka ɗibi ma'aikata kusan guda 100 nawa. Amma wai su, kun ga shi yasa nake ce muku, wallahi in na samu daman zama minista, na samu wani dama a ɓangaren education a ƙasar nan, kashi 85 zuwa 90 wallahi na curriculum da muke fama da shi zubarwa da ya bola, shigar da sabbin abubuwa, ga blockchain, ga AI, ga fintech, ga abubuwa da za a karantar da yaran mutane, sai kashe kuɗi a banza ake yi. Yanzu ka duba wayannan duk masu kwakan kwalaye. A yayin Najeriya a yau fa, Bitcoin guda ɗaya ya fi ƙarfin miliyan 100 fa. Ya fi ƙarfin miliyan 100 fa. An ce Bitcoin 500 da first class. First class za ka je ka yi ma a jami'an da, haba dan Allah. A jami'an da ba su san da strike ba, a jami'an da ba su da ASUU, dukka a cikin BTC 500. Just imagine capacity of reasoning na wayannan mutane. Wayannan fa su ne shugabannin gobe fa. Su.
Su ne jagororin a ƙasan fa. Look at how poor the quality of their reasoning is. Ba su ma tsaya sun fahimci ma menene BTC ba. BTC 500 da first class. BTC 500 ba. Anya, BTC 500 a ciki ba za ka samu ka gina kamfani, ka gina jami'an ba ma fa, ba makarantar jami'a ma fa. Irin da irin wayannan ƙwarya-ƙwaryan private jami'o'i da ake ginawa ne. Haba dan Allah, wallahi da ka gina jami'a cikin BTC 500 ka gina kamfani. Ana maganan jami'an ma ba jami'a ma'aikata nawa daɗi ba. Wai first class, ku ji kayan takaici saboda Allah da Annabi. Kai! Wannan dai kan Uniben student ɗin nan dai kan kai. Wallahi wadaran naka ya lalace. First class ko BTC 500. Wallahi a yadda na fahimci boko a yanzu, ba first class ba ma, ko PhD ne ma ka ijiye. Ina ce a nan na kawo muku rahoto shekaran jiya. China suna ƙoƙarin fitar da tsarin da in dai da ka solve matsalan mutane guda ɗaya tak akan wannan project ɗin da ya wari naka PhD. Ba ƙa'idar shekaru ba fa, ko kana yaro ɗan shekara 20 da zuwa 30 ka iya solve matsalan mutane guda ɗaya wanda duniya ta amince ka solve musu matsala, da ya awarding naka PhD, da baka doctoral a kanta. Kana son ka any respect da first class. Ina cewa nan muka kawo muku first class ɗan Katsina da yake tura yake sayar da ruwa. First class. Hai. Wato ni na ganin ma fa Najeriya babu abin da babu a ciki. Da kayan baƙin ciki, da kayan takaici. Wani abun ma saboda Allah. Sai ka ga ma kamar ba mutum ba ne ke faɗa da bakin shi. Ta yaya ma da ka yi comparing BTC 500, miliyan ɗari ɗari fa su 500 fa. In ma scholarship ne da ka ba ma yara. Mutum nawa ne ma za su je su samu first class ɗin a cikin BTC 500? Kai. Wani abun sai ɗan Najeriya, ko da yake ba mamaki 'ya'yan Najeriya ne kaf ɗinsu. Wallahi kar ku ji mamaki, 'yan Najeriya ne. 'Yan Najeriya ne. Ƙasan da gobara ya kama a ciki ba kashe ba amma na kai maƙwabta gudumawa. Allah ya kyauta. Kar ku ji mamaki, sun koya daga gurin shugabanninsu ne. An riga da yi grooming na mutane, kawai ku nemi kwali ko ta yaya ne, ko ta halal ko ta haram ko ta satan ansa, ku nemi kwali. Amma kar ku nemi basiran amfani da kwalin nan. Yanzu don Allah wayannan kaf kun ga alaman wani tunanin ma yadda za a sarrafa kwalin a tattare da su? Simple question. BTC 500 da first class. Wani saboda iya yi ma wai ya fi son first class, he will work hard. Work hard, kana maganan ka gina ma'aikata waɗansu su zo su maka bauta. Wai da ka yi first class, ka yi earning ma kanka respect, ka yi aiki tuƙuru, da ka iya siyan BTC. Wancan mace ne wai har da ta iya siyan BTC 1000. A Najeriya ne za ki siya BTC 1000? Ku ji wata 'yar ƙwaya fa. Wannan ana ganin ki ma talauci ya gama haddan ki ma ya wargaza. Ke ne za ki siya BTC 1000? Ana maganar miliyan 100, abin alshashen nawa ake ma BTC nan ba da jimawa ba. Kai, Allah ya kyauta.